Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu, ‘yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanku da wannan lokaci. To fa, kamar yadda za ku ji wannan rahoto na musamman bisa wasu nazari da aka yi na cewar wannan teku, wato Strait of Hormuz, ba zai karɓu a wajen American ba. Magana ce ta ba zai karɓu ba kwata-kwata, baya da ikirari da American ta ringa yi na cewar sai ta karɓi wannan Strait of Hormuz ta kowane hali. So, ba dai a ci gaba da kawo muku labarin yadda ya kasance, ba sai na cika ku da dogon surutu ba. Daga baya sai mu yi sharhi a taƙaice. Inda labarin ya kasance, duniya ta shiga wata na biyu na wannan yaƙi, inda a yanzu yaƙin ya daina zama na makamai kawai, ya koma yaƙin lissafi da iko kaɗai. Mashigin Hormuz, wanda shine hanyar numfashin tattalin arzikin duniya, yanzu ya zama tamkar babban shingen bincike na Iran, yayin da Amurka take barazanar ramuwar gayya don a buɗe mashigin. Iran kuwa ta riga ta kafa sabon dokoki: duk jirgin da zai wuce sai ya biya dala miliyan 2. Kuma ba da dala ake biya ba, da kuɗin China wato yuan ake karɓar harajin. Wannan mataki ya zama tamkar fesawa fadar White House barkonon tsohuwa a ido, domin ya ƙaryata ikon dalar Amurka a fili. A baya kusan jirage 140 ne suke wucewa ta wannan mashigin kullum, amma a yanzu ƙwaya biyar ne kacal suke samun damar wucewa. Ƙwaya biyar kacal suke samun damar ratsawa. Waɗannan jirage sun haɗa da na China, India da Pakistan, ƙasashen da suka amince su zauna da Iran don tattaunawa kai tsaye kenan. Wannan shine abin da ake kira diplomacy of the gate. Rahotanni sun nuna cewa akwai jirage sama da 2,000 da suka maƙale maƙil da man fetur, takin zamani da sinadarin helium suna jiran izini. Iran ta bayyana cewa tana da ikon mallaka a kan wannan mashigi, kamar yadda Masar take da iko a kan Suez Canal. Matakin da Sakataren Amurka Marco Rubio ya kira kuskuren da duniya ba za ta taɓa lamunta ba. Dambarwar ta ƙara zafi ne lokacin da aka kai hari kan ƙaton jirgin man Kuwait mai suna Al Salmi yayin da yake docking a Dubai. Wannan hari ya haifar da tsoron malalar mai a teku da zai iya gurɓata ruwan Gulf baki ɗaya. Iran ta musanta hannu a harin, tana mai zargin cewa makircin Isra'ila ne, wato false flag, don hargutsa duniya. A gefe guda, bama-baman Amurka masu nauyin fam 2,000, wato bunker busters, suna ci gaba da ruwa a birnin Isfahan, inda ake kai hari kan masana'antun tsaro. Amma duk da haka, duk da wannan ruwan wutan da ake yi, Iran ba ta nuna alamar rauni ba. Maimakon haka, tana ƙara matsa lamba ta hanyar amfani da 'yan tawayen Houthi na Yemen don toshe mashigin Bab al-Mandeb. Tasirin wannan yaƙi ya kai har cikin kicin ɗin kowanne talaka a duniya. A Faransa, direbobin motocin dakon kaya sun toshe hanyoyi don nuna rashin amincewa da tsadar man fetur. A Masar kuwa, Shugaba El-Sisi ya sa dokar ta ɓaci, inda ake kashe wuta da ƙarfe 9 na dare don rage amfani da man fetur. Wannan kiran na El-Sisi zuwa ga Donald Trump ya zama tamkar kuka ne na neman ceto. Don Allah, Mr. President, ka taimaka a kawo ƙarshen wannan yaƙin kafin gangar mai ta kai dala 200. Wannan magana ita ce, muddin aka bar Iran ta ci gaba da amfani da mashigin a matsayin mita ta karɓar kuɗi, to lallai mulkin tattalin arzikin Amurka ya zo ƙarshe. A ƙarshe, wannan yaƙin ya nuna wa duniya cewa iko ba kawai a cikin girman bama-bamai ba ne, yana cikin mallakar hanyar da kowa yake bi. Iran ta gane cewa ba sai ta fito Fagen fama ta doke Amurka ba, kawai tana buƙatar ta shaƙe mata maƙogwaro ne ta hanyar mashigin Hormuz. Idan har Amurka ba za ta iya buɗe wannan hanyar ba, ba tare da amincewar Iran ba, to lallai taswirar ƙarfin duniya ta sauya har abada. Kowa yana tambaya, shin Trump zai iya sulhu da mafiya Gabas ta Tsakiya, ko kuwa zai gwammace ya kalli tattalin arzikin Amurka a ruguje a gaban idonsa? Wannan tambaya ce mai nauyi. Shin kana ganin matakin Iran na karɓar dala miliyan 2 da kuɗin China shine zai zama silar mutuwar dala a duniya baki ɗaya? Wannan tambaya ce mai nauyi. ‘Yan uwa, da haka haka muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto, inda kuma za mu yi ɗan sharhi kaɗan, sannan sai mu ji ra'ayoyin al'umma daga comment section. Wato idan mai sauraro ya fahimci inda alƙiblar wannan rahoton ya nufa, shine Iran ta samu power ta gasken gaske, inda ta hana Amerika shiga ko kuma wucewa da kayan ayyukanta, musamman kayan yaƙi, ta wannan jirgi, baya da alaƙa da karɓan man fetur da suke zuwa su yi a wajen Iran. Amerika ta yi bakin yinta wajen ganin cewar ta ƙwace wannan mashigi na Strait of Hormuz, amma ya gagara. A yanzu haka matakin da Iran ta ɗauka na hana kowace ƙasa shiga banda ƙasashe biyar kamar yadda muka lissafo ya sa man fetur ya yi tashin doron zabi a duniya, kamar yadda kowa ya sani, har mu nan cikin ƙasarmu ta Najeriya. So yanzu abin da yake damun Amerika shine ya za a yi su samu su ƙwace wannan mashigi, duba da cewar ƙasashen duniya sun ƙi ba su goyon baya wajen samun mamayar wannan Strait of Hormuz. Inda a ɗaya ɓangare hakan ya zama gazawa ga Amerika, duba da yanayin yadda take nuna power nta a duniya, amma ga shi Iran ta gagare su. Idan kuma mai sauraro ya fahimta, zai ga yadda salon yaƙin ya canza, ba wai yaƙi ba ne na makami, ya koma yaƙi na power da ƙarfin iko, wato shine power dai a taƙaice, inda Iran ta nuna nata power wajen hana sai da man fetur ga ƙasashen duniya baki ɗaya. Sanadiyan haka ya zama sanadiyan karyewan tattalin arzikin Amerikan da wasu ƙasashen duniya, inda hakan zai sa ya zama Iran ta ci Amerikan da yaƙi. Mai sauraro, ba sai na cika ku da surutu da yawa ba, za mu leƙa mu ji ra'ayoyin 'yan comment section. Kada ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Na Rasulu Update. Za mu fara da ra'ayin wannan baiwa Allah mai suna Maman Zi, inda take cewa duk wanda bai da ilimin sanin Allah baya boni ya boni. Duba fa, cikin ƙanƙanin lokaci Ubangiji ya kawo wani sauyi a duniya wanda duk ilimin da mutum ke tunƙaho da shi bai taɓa tunanin yau Amurka ta kai ƙasa warwas haka ba. Wannan baiwa Allah ta yi magana mai kyau. Abin da dai take nufi shine duk wanda bai da ilimin sanin Allah ya banu. Shine ta ƙara da cewar ku duba yadda duk ake wa American kyakkyawan zaton cewar duk duniya baya ita, yau kuma gashi ta faɗi warwas, ta rasa madafa. Wannan abun farin ciki ne a gare mu, sai dai mu ce Allah ya ƙara karya su a duk inda suke da ire-irensu. Amin summa amin. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Osman Yarima, inda yake cewa kuɗin ma da Iran take amsa sun yi kaɗan, ya kamata a ce sun fi haka. Bawan Allah ya. To alhamdulillah, idan dai kun fahimta kamar yadda ya yi magana, Iran tana karɓan dala miliyan 2 a hannun kowanne jirgin da zai zo wucewa. Shine shi kuma wannan bawan Allah yake cewa kuɗin ma ya yi kaɗan, ya kamata a ce ya fi haka. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Sunusi Yakubu Sunusi, da yake cewa ina mai tabbatar muku da cewa matuƙar aka tafi a haka, to rayuwar Dolo Tramol tana cikin hatsari a cikin gida, domin tabbas sai an sami masu farautar rayuwar shi ta hanyar alburushi.
Ko kuma ta hanyar alburushe shi. Wannan magana haka take, ɗan uwa Sunusi, domin shi kanshi Donald Trump ɗin ya addabi ƙasar America, inda yake janyo musu jafa'i kala-kala. Kuma sanin kowa ne cewar mutanen nan 'yan ƙunar baƙin wake ne, akan mafitarsu ba abin da ba za a su iya ba. Saboda haka wannan magana ce mai kyau. Ai dole dole ma zai saduda, saboda babu yanda zai iya da Iran, insha Allahu Rabbi ƙarshensa ya zo. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Dauda Idris, inda yake cewa hakan suna ganin cewa sun yi mutuwar shahada ne, kuma ita Amerika tana ganin kashe manyan ƙasar Iran zai sanya dakarun sojojin ƙasar jikinsu ya yi sanyi. A nan za su samu damar kutsawa su ɗebi garaɓasar dukiyar ƙasar. Dama al'adar Amerika ne, idan ta samu nasarar mamayar kowace ƙasa a duniya, abu na farko shine ta duba muhimmin dukiyar ƙasar, wadda ita ƙasar kanta da wannan arzikin ta dogara, sai ta ci gaba da ɗiba tana kaiwa ƙasarta, tana azurta kanta a matsayin ribar yaƙi. Wannan ɗan uwa ya yi magana mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda in kun fahimci abin da yake nufi shine babban abin da American ta shirya shine ganin ta kashe manya-manyan jagororin Iran. Tunaninsu hakan zai ba su damar da za su iya tankwasa a Iran yadda suke so. Bayan sun tankwasa ta, sai su duba su samu damar cinta da yaƙi. Bayan sun ci ta da yaƙi, su samu damar da za su samu wani babban arzikin ƙasar, wato kamar Iran a iya cewa za a ƙwace wannan teku, inda zai ba su damar yin abin da suke buƙata, wato mallakar man fetur nan, inda zai zama cewar su suke juya akalar kasuwar a duniya. Wannan gurɓataccen tunaninsu ne, wanda kuma ba su san cewar duk shugaban da suka kashe, in Allah ya yarda, Allah yana ba ma musulmai madadinsa ba, saboda ita rundunar Allah wani shege bai isa ya karya ta ba. Alhamdulillah, wannan labari ya yi mana matuƙar daɗi, inda kuma muka ƙara jin cewar wannan dala miliyan 2n da ake karɓa ba da dala kaɗai ake amfani ba, suna karɓa da kuɗin China ne, wato yuan. So alhamdulillah, hakan zai ƙara karya darajar dala, kamar yadda kowa ya san dai darajar dala yanzu ta ƙara yin ƙasa, kamar dai yadda man fetur yake tashi. To in Allah ya yarda za mu samu sauƙin da shi ma zai sauko, saboda kowa dai ya san dalilin da ya sa man fetur yake tashi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara ba mu nasara alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.